أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن الأئمة أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A masu saurare, a mai magana Yakubu Adamu, wanda ‘yan uwa almajirai ke wa lakabi da sahibul raddi wasu kuma sahibul hujjati. Ina miƙa saƙo zuwa ga ‘yan uwa kan jawabi da na yi a karatu guda biyu, ɗaya shimfiɗa, ɗaya kuma silsila ta farko, mai take kuskure ko gangancin marawaita. To, an samu wasu daga cikin masu kwaɗayin a ta'arrudi sun yi magana, ko in ce ya yi magana, duk da dai cewa za a ce magana da ke ba wai magana ba ce ta ilimi, shi isa na ce magana. Ba zan ce ya yi karatu ba, to ya yi magana tare da cewa nasiha yake yi ga rini. To shi ne ake so in ba da saƙo zuwa ga al'umma baki ɗaya bisa abin da ya kira shi zuwa nasiha da kuma ire-iren su baki ɗaya, domin mu gane yadda za mu dinga fita daga cikin ruɗu, yadda kuma ba za a dinga shagaltar da mu ga hankalta zuwa ga abin da shi ne gaskiya ba ko shi ne daidai, kuma ta yadda za mu samu sauƙi wajen gane gaskiya da kuma ƙarya. Abin da yasa nake ba da wannan saƙo a taƙaice ta nan, saboda a fitowa ta gaba da zan yi ta uku insha Allah, wato silsila ta uku a cikin wannan maudu'i mai suna kuskure ko gangancin marabta, ban so in shagalta da kallon wani ko juyawa zuwa ga wani matuƙar ba da wani abu ya fito na ilimi ba ko kuma suka a cikin abin da na jawo na nasoshi. Muddin ba wannan ba ne, to ba zan kula mutum ba a wannan silsila. Ina so ta zanto tsaftatacciya ta inda za ta ci gaba da al'ummar amfanar da al'umma baki ɗaya na kusa da na nesa. To don haka in ke ganin cewa a 'yan wannan mintunan taƙaitattu zan bayar da saƙo zuwa ga 'yan uwa duka, kama daga kan shi ne nasihar zuwa kuma sauran al'umma musulmai baki ɗaya, wanda kalmar masu wa'azi a yau ya kamata ta dinga zama adireshin su, adireshin da za su dinga yi da khiɗaba su ya dinga zama zuwa ga musulmai baki ɗaya. Ni ina ganin cewa a daina ƙoƙarin wato a ta'assubanci ko kuma intima'i a mujarrabi domin wani hadafi na siyasa zuwa ga wata hizba ko wata ɗariƙa ko wata ta'ifa. Dukanmu dai a bayan Allah ne, duka masoya Allah, masoya manzon Allah, sai dai wanda ya cire kansa daga cikin wannan tsari. Da haka ne ko yaushe a yanzu na canza tsari in kira zuwa ga musulmi, ba zan ce ko zuwa ga ko mu tijjanawa da ke, ko in ce ko mu kadirawa, ko in ce ko mu ahli sunna, ko mu salafiyya, ko mu ƴan izala, ko mu ƴan shi'a. A'a, za mu ce zuwa ga musulmi, tunda kowa ma dai ko da da akwai ilhadi da akwai kuskure cikin abin da yake yi, dukkan mu dai musulmi ne baki ɗaya. To, abin da yake ba da sako zuwa ga 'yan uwa shine mu gane duk lokacin da aka ce ga wani bawan Allah ya yi karatu ya bijirar da jawabai muhimmai tare da nassoshi da kafa hujjoji, to mu kula ƙwarai da Allah. Duk wanda ya zo warwara ko suna da sunan raddi ko da sunan nasiha ko da ma wanda irin suna ne, ina jan hankalin 'yan uwa musulmai a kula da sigar ko manhajin ko usulubin da zai yi amfani da shi wajen ƙoƙarinsa na warware abin da ya kira shi da koma wanne irin suna ne. A kula ƙwarai da gaske, dan za ka ga an yi karatu, mun yi karatu, mun kana soshi, abin nan ya tabbata haka ne, Amma saboda kin Allah sai kaga wani ya zo da sunan raddi ko nasiha ya kasa taɓa nukuda ta ilimi ko hadisi ƙwaya ɗaya, wanda kawai mu shi ne a manufar mu. Kawai duk wani kewaye-kewaye da muke yi na sassan ilimomi baki ɗaya da koma menene, mu dai kawai abin da muke nema a ƙarshe shine mu samu dacewa, mu sami yardar Allah, mu sami yardar manzon Allah, manzon Allah ya zauna a manzon Allah. To saboda haka in dai mutum ba wai nasi ya zo ya taɓa ba, yi wani abin sa yi wani ƙaryace ƙaryacensa ko wani shagubansa ko wani habaicinsa ko wani zaginsa, to wannan kuma wani abu ne alaihi, mu baya gaban mu. Kuma wanda yake gaban mu kawai kuli amalu wa kuli amalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Kawai bin aiki iyayi Allah ya karɓa, Allah kuma ya kai gaban manzon Allah. Kawai abin da yake gaban mu kenan, kuma abin da ya kamata duk mu kira saboda Allah ya zamto haka zai dinga kallo, kar ya dinga sa wani abu a cikin zuciyarsa na ƙiyayya ko na hasada ko na ƙi ko na cewa wannan gaskiyar ba daga wane take ba ko a'a daga wane take, shi isa ba za mu karɓa. Fa yanzur li zatil qawli la min qa'ili wal haqqu maqbulun walau min jahili. Haka suka faɗa su wato shi nan nama na wannan ƙasa na daular Sokoto Sheikh Abdullahi Gwandu. Saboda haka da Allah a Malam Mustapha a yi ƙoƙari a yaɗa wannan saƙo, a dinga kula, don sai an zo an karatu sai ne sai ba a iya jan baki ba, kuma ba zai gyara bakin da aka bata ba, kuma bal ba ma baki ba ne zancen bata shi, wannan wani abu ne na daban. Yaya ada'in ita wannan risala ko saƙon haka ne ko ba haka ba? Zancen cewa a'a wane ya kwafo daga wajen wane ne, to daman ai duk karatun ma kwafo kwafa ake. Yau wanda ya ce alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai, shekara 100 nawa gabanin sa ma haka aka fassara ta. Ka kenan zancen dan wani ya zo kuma faɗa a ce daga wajen wane ya kwafa, wannan duk so ake a sarrafar da hankali daga makasudi. Kuma sannan abu na biyu, laifi ne ɗalibi idan ya maimaita jawabi ko karatu na malaminsa, ai ba laifi ba ne. Don haka babu laifi, babu abun muzantawa, babu abun aibantawa. To da haka yake cewa ga yan wafa tabassar wala tashin kulla barqin, ruba barqin fihi sawa'iqu hayy. To don haka da Allah mu dinga kula, wata walƙiyar wallahi ba haska ma za ta yi ka wuce ba daga wani duhu ko ka tsallake wani rinsi. Wallahi wata walƙiyar tsawa ce mai halakarwa za ta biyo bayanta. So saboda haka muna nasiha ga irin waɗannan. Da haka a cikin wannan risala na bayar da saƙon cewa mu ɗalibai almajirai na shi Malam Abdul Jabbari, tare da bambancin ɗariƙunmu dukkanmu da muka yadda da shi shekaru masu yawan gaske, kawai mu abin da muke so idan kuna da ja a kan maganarsa da muka kuma tabbatar da ita, muka yadda da ita, muka gamsu da ita, dan mun bi ta mun ga haka yake, to ita za ku warware mana kai, kada ku kuji da wani cewa kaza, duk wannan shirme ne, hashimi ne, bulgatu ce ta majalisu. Kawai abin da za a yi shiga kawai kai tsaye, yaya wannan abin haka ne ko ba haka ba? An ce annabi ya fitsari a tsaye, wal iyazu billah, bala ala subadati qaumi, bala qa'iman ala subadati qaumi. Malamin ya bi diddigi ya rusa wannan hadisin a ilmin. Kai da ka zo kawai mu jira muke in za ka masa ja akan wannan, kawai ka ce a'a annabin eh lalle yayi kuma ga dalili ga dalili, sai mu auna da mu almajirai da ɗaliban ilimi da sauran gama garin musulmi masu hankali, sai kuma su auna, kowa ya auna ya ga wanne zai ɗauka. A'a kai ne cewa lalle annabin yayi a tsaye a jama'a na gilmawa akan bola, ko kuma a'a mai korewa annabi cewa annabi bai ba, annabi ya girme haka, gama garin mutane ma ba za su yi ba ba tare da wata larura masa, ballanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba a faɗi wata larura da ta bayi zuwa ga yin haka ba, balma a matsala 11 ce a ƙarƙashin wani ko ce tawili 11 ne na iya ƙididdige su da kaina bisa bahasina, tawili ɗai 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 11 mabambanta, wanda duk lokacin da ka tabbatar da ɗaya ka rusa 10.
To mu irin abin da muke jira kenan. Saboda haka malam mai nasiha shi ma muna yi masa nasiha a cikin nasiharsa da Allah a kula, ba komai ake yin magana ba, komai ba ne kawai dan baka ra'ayin mutum ko sai ka dinga ƙoƙarin kawai dole in an yi magana sai ka ba haka ake ba. A yi haƙuri, a dinga bari dai abin da ya cancanta a yi magana sai a yi magana. Amma wannan abin da ake faɗa, da Allah in dai kuna ƙaunar Allah, kuna ƙaunar manzon Allah, da Allah ku yi haƙuri ku yarda da shi a wancan annabi daga wannan ƙazantar ta hadisan nan muna. Sannan abu na gaba, akwai magana da take tayarwa jama'a, ko in ce marasa son gaskiya hankali, in an ce akwai mai waƙa saki kowa ka kama manzon Allah. Mu kuma muna cewa na'am, saki kowa ka kama manzon Allah, ko cewa idan annabi ya rushe to kowa ya rushe. Ma'anar wannan ba wai muna nufin cewa wai a rusa wai sahabbai ko gabanin su ma a rusa iyalan annabi ko a rusa sahabbai ba da makamantansu, a'a, ba haka muke nufi. Duk mai hankali kuma ya sani muna tafridi muke. In har za a fifito su akan annabi to me ake nufi? Kaga ka rusa annabi kenan. Shi ne mu kuma muke cewa kowa in ya rushe annabi yana nan to musulunci yana nan. In ka tsara kowa duk rawaninsa da girmansa a musulunci, in ka cire lambarsa to za a iya yin musulunci ko ba shi, amma ba zai yi ba a yi musulunci ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan din muna faɗa ne dan a san girman annabi, a san darajar annabi jama'a. Amma wasu sun gane me ake nufi saboda kin Allah, ko suna ganin kamar an tsallake shi hunnan su ne ko to yanzu misali dan uwa ma shehunan nan mu ma fa duk mun yi gwagwarmaya wajen kare su, kuma yanzu ta kan manzon Allah muke tukunna ba ta kan kuwa ba. Dan ma wai in fito da magana kara me karara, me yasa suke ta ƙoƙarin yin wannan bayani ne wai jama'a? Me yasa suke ƙoƙarin masa wannan magana da inkarin wannan magana? Saboda ko ba shi ne kariya ne, kar a ce wai in aka yi haka ya za a yi. Haba, ka sani fa duk wani malami da kake ji akwai wanda ya yi musulunci, ya yi addini ko yana yin addininsa kuma zai mutu a matsayin yarda dai a wajen Allah, kuma bai san da shi ba, ko bai san da ilimin da ya yaɗa ba, ko bai san da littattafan da ya rubuta ba. Zai yiwu bai ma karanta shi ba, bai ma san shi, bai ma taɓa munazararsa, bai ma taɓa jin an ce malam wani ko wani malami ba ne ko shi ne ko makamantansu. Yake addininsa. Amma waye zai yi addini ba annabi Muhammad? To shine abin da muke nufi dan addini, dan a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu shine kallon da muke wa annabi, kuma muna kuma Nana ta cewa annabi shi kadai ne in ka cire shi musulunci ya rushe, amma duk wanda ba annabi ba za a iya ajiye shi a yi musulunci. A to tunda ba ga annabi ma Qur'ani na cewa da ya so la zahab da ya tafi yadda duniyar baki da ya zamto ba ita ko da makamantansu, ko ya canza wasu al'ummar da makamantansu. Kaga dan a nuna ma cewa kenan ba mu ma za a iya yin addini. To amma ka taba jin an ce za a canza annabi Muhammad, ko Allah ya ce za a yi addini inda ya so za a yi addini ba annabi Muhammad bai tsara ba, ya tsara addinin nan a yi shi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa al'umma ƙarshen zamani. Saboda haka da Allah ai haƙuri, nasiha ce muke ga al'umma da Allah a dinga kula. In aka yi karatu aka faɗi nasoshi aka faɗi hujja, kar wani zo da wani shirbici da molanka domin ya janye hankalin mutane da kan wannan. Saboda haka wannan sako ne a taƙaice ke bayarwa ta wannan kafa. Ban so ba, kamar yadda na faɗa, ba na son wayar wani muddin ba magana ba ce ta ilimi a cikin silsilar da zan ga insha Allah. Shi yasa na yi wannan ƙwarya-ƙwarya saboda warahatu makruni sarirati an yashi. In na zo yin karatu na na gaba, silsila ta uku ko in ce ta biyu bayan shimfiɗa a cikin wannan karatu ne taken kuskure ko gancin marauta kawai zan tura daga inda na tsaya. Ina raddin hadisin da yake cewa innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan wa tudbiru fi surati shaytan, wanda akan sa ne za mu tashi insha Allah ta'ala, ko in ce daga nan za mu dora mu kara gaba bi idnillahi ta'ala. Wanda aka kuma abu na gaba, ai ba ƙaramin abun kunya ba ne ga wanda yake da'awar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi jawabai, in karatu har guda biyu, in fito da khiyana ta yanda ake ƙoƙarin wato gudar jingina wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki ma cikin sahabban har da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su, ya la'anci iyayensu irin su Marwan, a dinga ɓoye jingina musu munanan ayyuka a lokacin da irin wannan ayyukan kwabo da kwabo ake jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ake iya faɗa.
Ana ɓoye sarraha wani abu mummuna, rawi yana yin haka, amma kuma ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga cewa gashi nan an bayyana shi ƙarara, ba a ma wato a jin kunyar yin haka. Shi ne muke tambaya, kuskure ne ko ganganci? Amma mutum wai duk wannan ya zama bai dame shi ba, ko shi kishinsa an ce kowa in ya rushe ma annabi yana nan musulunci ne kawai, shi kishinsa yaya wasu za su yi faruwansa da wannan abin da aka yi wa annabi, wanda in ta tabbata wannan din ya tabbata ga annabi kenan fa rusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma rusa addini tunda ya zanto la kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, in duk muka ce za mu yi kwaikwayo da annabi wannan kenan an rusa addinin ma ba shi da ma'ana. Shiga gidan matan mutane, ana kwanciya a cikin su suna cire kwarkwata ko suna taje ma kai, ba a rusa addini ba kwaɗai wannan ya karɓe. Rada'atul kabir, shayar da babba, mu dinga shiga gidan mataye da gemunan mu suna shayar da mu, wannan ba a rusa musulunci ba. Na yi magana akan hadisin annabi wai an ce wai yayi karanci lokacin gina Ka'aba, ba ka kula da wannan ba. Na yi bayani cewa Zaid dan Harisa ya dawo daga Madina, annabi ya tashi wai cikin tsaraici, wal iyazu billahi, wai ya rungume shi kuma ya sumbata sa. Mutum wannan bai dame shi ba. Na yi magana akan cewa Anas wai annabi ya shiga gidansa, wai ya gan shi wai yana wanka, wai sai suke fira da annabi, har annabi ke tambaye shi wai wannan irin wanka kake, na janaba ne ko na juma'a ne? A ya ce na janaba nake. To ya ka kula da wuri kaza da wuri kaza. Ya tambayi annabi, wai ya kasa gane wurin, annabi ya ce ya masa ishara wai zo mu haɗu, wai suka haɗu. Wal iyazu billah, ana taɓo wajen ana nuna masa nan shine wuri kaza, nan shine wuri, haba da Allah, wurare kuma na al'aura, wannan bai damu mutum ba. Sannan ne bayani akan cewa annabi ya zo wai wata mace ta zo gulma wai marar bi imra'atun fa ajabatu, har na saka dan gidan gumi yana ƙara maimaita wannan menene, tunda annabi kamar kowa ne, mace ce ta zo to waye mata kallon sha'awa ya kaza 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 kaza, koma gida ya kaza kaza. Wannan duk bata damu wanda yake cewa shi ne so mai san manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Yanzu annabi bai kai ka bashi kariya a wannan wajen ba, bayan ka san da cewa Allah ya ce kullul mu'mini yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Annabi aka ce ga mutane ma sauran mutane ga magari, to kuma ya ga shi manzon Allah din sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Haba da Allah, wallahi ni ya kamata ma mai yin wannan nasiha din shi wannan, wallahi da ni ne shi ma ni kunya zan ji, wallahi wallahi kunya zan ji. In kidi wato kare annabi a waɗannan abubuwan, in ki korewa annabi alaihi salatu wassalam wannan, ko kuma yana nufin cewa duk abin da na faɗa na yi daidai kawai da na ce in annabi aka cire annabi ma shi kenan musulunci, ko a duk wanda ba annabin aka cire shi za a iya yin musulunci, kawai shi ne ban yi daidai ba, amma dai shauran na ci kenan ya zama na 99 over 100 kenan. Kaga ai an hasanatu din sirrin ɗaya malinkin balinkin, tunda ko a lahira ma Allah ta yi wani da umma wazinu kif ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال bayani daidai na rujahani na mizani. To kaga ko a nan kenan ai na yi scoring, na sami mumtaz kenan a wajen shi wannan mai yin nasiha in ya zamto haka. Da gare shi ba haka ba ne nufin sa, ya za a yi aika abu to da Allah abin kunya ne ma a gare ku wallahi tallahi. Ya kamata wannan dagar in dai kuna ƙauna annabi da gaske kuke, wallahi ko ku shigo a yi ta. Wallahi wannan rigimar ta fi ƙarfin wai a dinga kallon wani Tijjaniya, Kadiriya, Izala, Salafiya, Shi'a, wallahi ta fi ƙarfi. Kawai a darfafuwanci annabi kawai in za a yi da gaske. Eh, wannan shine ne abin da na fahimta. Wannan aikin ko kiristan ne ce za a yi, ya kamata a dafa masa. Ko kiristan ne ce mu zo a wanke annabi daga wannan dauɗa ɗan riwayoyi, wallahi za mu dafa masa yi, kuma za mu ƙarfafa shi, kuma za mu taya shi yaɗawa. Ballantana wanda muka san a tabbatarsa cikin ilimi da mutunci da hankali irin Amirul Wa'izina Abdul Jabbar Sheikh Muhammadu Nasir Kabara. Shi Abdul Jabbar Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ta'ala ya ƙara kare mana shi alfarmin shugaba, da shi da dukkanin wani wanda ƙoƙarinsa shi ne ba wa annabi kariya, waɗanda muka sani da wanda mu sani ba a faɗin duniya cikin mutane da aljanu. Allah ta'ala ya kare mana su, Allah ya kara mana su, ya kau da magautansu, ya tarbaɗa hancinan su a cikin turbaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.